Ka fara duba aikinka kafin ka kai shekara 40, ka ga awoyinka a ina suke tafiya. Idan ka ga awoyinka akthariya suna tafiya wurin aikin banza, to ka fara nadama tun yanzu. In ba haka ba za su zama ma wannan awoyin da ka bari a banza suna ta wucewa a banza. Awa 1 ta wuce a banza, awa 2 ta wuce a banza, awa 3 ta wuce, kai ba tasbihi ba, kai ba salatin annabi ba, kai ba karatun Qur'ani ba. Wani sai yayi shekara ma bai taɓa Qur'ani ba, daga azumi sai azumi. To wanda ma fa ya ɗau Qur'anin da azumin ma kenan. Na taɓa gaya maku nan wani ya je saukar ɗiye shi, ya ce rabon shi da ya buɗe Qur'ani ya karanta tun 1992 zuwa yanzu, ka gani shekara na rabon shi da buɗe Qur'ani, ya ce tun 1992 rabon shi da taɓa Qur'ani, yana ta hamga hanga hama hama ta abin nan ba. To wai shi da ya ce ma ya buɗen, ai ya iya ne, ya ma iya ne. Yanzu yana ma faɗa ba maganan bai iya ba ne, ya buɗe ya karanta ne, ba maganan bai iya ba. Ranar nan wani ɗan uwa da ya shiga nan yana gaya man, yake cewa wadda fa yake cewa wata rana an je an ce ta buɗo, ita tana neman ayatul kursiyu ɗin nan a gida ta kasa, ba faɗiyar ƙaramin mutum ba ce, ɗiyar jijjige ce kan kawai za a guntule. Ya ce wallahi in ka ji daga gidan da ta fito sai ka yi mamaki. Su ne asalin tunanin abin da ake kallo ma in ana maganar musuluncin, dole sai an abin nan ɗinsu. Amma ita ce ta kasa nemo ayatul kursiyu a cikin Qur'ani, ta duba ta duba. To yanzu nan ɗin, yanzu nan da za a kulle, kana jin ba za a yi kamu ba? Kuna ganin ba za a yi kamu ba? Nan aka buɗo kawai, a ɗauko Qur'ani aka ce kawai buɗo mana, buɗo mana ka gani, kana ganin ba za a kama wasu ba? Sai an yi kamu. To nan wanda ya bar abin da yake kenan fa ya taho ma. To saboda haka mutane riƙonsa kai nan kashi ba su iya ba, mutum bai sani ba, kuma bai ma san bai sanin ba ma.